بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara rayuwarmu ya kawo wannan rana ta Asabar, wanda nasaba ta nasiha da raddi ta sa na sanar kan cewa za mu yi nasiha da raddi ga ɗaya daga cikin wasu 'yan ƙungiya, malaman ƙungiya a nan jihar Bauchi, kan wasu maganganu da ya fito ya yi, da maganganun suke nuna, suke bayyana jahilcinsa. A yi haƙuri 'yan uwa, kalma ta jahilci ba zagi ba ne, amma jahilcinsa ya ƙara bayyana a lokacin da ya fito yake bayyana son zuciyarsa da gillinsa da wato ainihin wani nau'i wanda mu abin da ya bayyana mana na hassada ta bayyana. ‘Yan uwa masu daraja, a yi haƙuri, ba zan sanya sautinsa ba ko hotonsa, ba zan sanya ba. Amma shi idan ya ga wannan saƙo ya san wannan saƙo ne na nasiha da martani zuwa gare sa. Lura da a shekare, idan ‘yan uwa suka duba a shekare ya kai matsayi na dattijo ni a wurina, wanda haka ba dalili ba ne ko hujja da ba zan masa martani, masa nasiha, masa karatu, domin abin da ka fahimta na gaskiya, na karatu, na ilimi, nauyi ne, wajibi ne a kanka menene ka isar, sai dai in wani ya ɗauke ma. To alhamdulillah, ba na tsammanin akwai wani wanda ya riga ni fara wato ainihin kafa kyamara don martani da nasiha akan waɗannan bayanai da wannan malamin ƙungiya ya fito ya yi, wanda ya bayyana wato ainihin na farko son zuciya wajen goyon bayan ɓarna da fasadi da kuskuren da wanda ya yi kuskuren ya yadda kuskure ya yi, tare da zagi da cin mutuncin waɗanda suka fisa a abin da ya bayyana mana. Domin zaginsa ba wai ya tsaya ga wanda ya yi zagin dominsa ba ne, wato Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Zaginsa ba zan tsawaita ba game da wato ainihin waɗanda zaginsa ya shafe su, magabata na ƙwarai, salafu salih, waɗanda suka rayu suka yi aiki wa sunnan, wanda in ana maganan malamai, waɗannan maluma su ake kawowa da suka bi tafarki ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zagi da cin mutunci da kira da ya yi musu jakuna, domin wannan jaki da ya yi amfani da wannan kalma yana ƙoƙarin ya zagi malamin tauhidi na Afirka, don sai dai ka mutu, wallahi azim, wannan shaida in Allah ya yarda bi iznillahi har a gaban Allah, malamin tauhidi ne na Afirka, mujaddadi Dr. Tauhid hafizahullah, sai dai ɗan baƙin ciki wallahi billahi ya mutu. Ka je ka yi ta karantar da tsarki, ka karantar, ka je ka karantar da aure, mu'amala, duk ka karantar, amma wallahi azim sai malaminmu ya ci gaba da karantar da aƙida da tauhidi har ƙarshen rayuwarsa bi iznillahi. Addu'a da muke yi wa malaminmu kenan. Amma duk lokacin da wani ya zo akan son zuciya da ƙarya da gilli da hassada da gaba Ya nemi ya ci mutuncin malaminmu, wallahi billahi lazi, mu wannan nauyi ne a kanmu mu fito mu ba wa malaminmu kariya muddin akan gaskiya yake, yana kan gaskiya, wallahi sai mun ba shi kariya. Saboda haka ni ba zan yi amfani da kalman da ya yi ta tsoro da neman gamsar da mutane da furta cewan shi ba ya zo ba da kariya ba ne ma shi wannan matashi da ya yi aure, ya gaba ya yi wasu abubuwa na kurakurai na ɓarna, domin ɓarna ce, yan'uwa masu daraja. Ya fito ya yi taraju'i, ya yi wasu bayanansa da ba za su zamto gamsassu ba. Domin ‘yan uwa masu kallo da sauraro, ku saurare ni da kyau. Mai hoto aka ɗauko fa, photographer. Wannan mai hoton, ni mai magana maƙwabcina ne, maƙwabcina ne, block da block. Lokacin yana kwanciyan samartakansa kan yayi aure, block ɗin ɗakin da nake kwana ya haɗa da block ɗin ɗakin da yake kwana, lungu ya ba da lungun da zan shiga gidanmu. Kaga na san sa sani ba sanin wasa ba, na san alaƙansa da angon, na kuma sani har yanzu da nake magana, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai ba yanzu nan ya goge ba, har yanzu hotunan da ya ɗauka a gun wannan bikin, hotunan da ya ɗauka, waɗannan hotuna wanda suke su karan kansu haramun ne, wanda shi wannan malami bi iznillahi zagi da ya kira malaman da suka yi nasiha ko malamin da ya yi nasiha ya yi martani akan kurakuran, kama tun daga kan hoton ya kuskurantar da malaman da suke ɗaurewa abin gindi, ya yi nasiha, ya yi masa wannan zagin. Zagin bai tsaya a kansa ba, ya shafi manya-manyan malumanmu, wanda na san in dai ba tantirin ɗan son zuciya ba, ya san wallahi tallahi mun fi kyautata zaton alkhairi 1000,000,000 bisa 1000,000,000 akan shi wannan ɗan ƙungiya wanda ya fito yake wannan magana. Su shine Malam Ja'far Mahmud Adam rahmatullahi ta'ala lahu da Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria Abu Abdurrahman rahmatullahi ta'ala lahu. Allah ya gafarta musu. Waɗannan malamai sun karantar da sunna tsantsa a ƙasar nan, sun ba da rayuwansu babu tsoro babu shakku, sun karantar da aƙida da tauhidi, sun karantar da tsantsan aƙida da tauhidi a ƙasar nan, wanda tsayawa da dogewansu akan karantar da aƙida da tauhidi da yaƙar shirka da bid'a da zalunci da ha'inci da yaudara, wallahi akan wannan hanya aka kashe su. Kuma muna kyautata musu zato na alkhairi bi iznillahi, insha Allahu ta'ala. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya tayar da su menene cikin shahidai. Addu'a da muke yi ma waɗannan magabata namu waɗanda muke kyautata musu zato na alkhairi, babu mai zagin waɗannan maluma sai tsinanne, shege, la'ananne, shi ne wanda zai zagi waɗannan maluma guda biyu. Saboda haka kafin mu yi raddi da nasiha ga shi wannan malami ɗan ƙungiya da ya fito yake nasabta waɗanda suke da wannan fahimta suka tsaya kan doron nassin, wato hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kan menene hoto haramun ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da bakinsa mai tsarki ya ce kullu musawwirin finnar, ya ce dukkanin wani hoto, wallahi duk masu hoto, duk masu menene, wato taswir, hoto masu ɗauka suna wuta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ashaddun nasu azaban yawmal qiyamati almusawwirun, ya ce kullu musawwirin finnar. Suka tsaya akan wannan, kuma babu wani magabaci na ƙwarai wanda ya sauka akan wannan fahimta. Idan ko aka samu waɗanda suke da saɓanin fahimta kan menene waɗannan matsaloli, a ƙarshe ko sun kawo bayan da aka sun ce su a bar hoton shi yafi. Kuma ba mu tare da wannan fahimtar su, mun tsaya kan doron nassin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Babu wani wanda ya sai kawo mana wani saɓanin malamai akan wannan aqida tamu, tunda mas'ala ce da take da alaƙa da aqida da tauhidi. Farkon sabab na shirka ma Allah fa kenan. Amma saboda son zuciya da ha'inci Da cin amanan karatu. Wannan ya bayyana wa duniya jahilcinsa ne a fili. Yan ya haƙuri, ba wai muna so mu tozarta shi ko mu ci mutuncinsa ba ne, a'a, ya ji tsoron Allah. Wannan fa jahilcinsa ya bayyana a idon duniya. Saboda haka za mu sanya fatawan waɗannan maluma guda biyu waɗanda suka yi rayuwa a wannan ƙasa kuma a wannan wato ainihin lokaci na waɗannan hotuna da ake yi da kyamarori da sauransu. Mu ji fatawan Malam Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, sannan mu zo mu ji fatawan wane? Sheikh Muhammad Sheikh waye? Ja'far Mahmud Adam rahmatullahi ta'ala lahu. Har Albani ya mutu ya bar duniya bai yadda a sanya hotonsa a jikin kaset ɗinsa ba. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Amma saboda kare wani a garin nan aka samu, in na tuna wannan yanwa ina fushi kamar in tsine ma waɗannan maluma albarka. Aka ci zarafin Annabi Muhammad, Allah ya tsine wa malantan da ba za ta zo ta kara sunna, ta kara Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya tsine ma wannan malanta, wallahi alazim. Fawailul lil ladina yaktumuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Masu jirkita sai da ayoyin Allah, su karanta hadisi su juya shi, su murɗa shi, su ɗauko son zuciya. Duk malami mai son zuciya sai kaji ya kawo ma saɓanin malamai, bare tsaya ma akan doron nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Kuma shubuhohi da suke kawo, wallahi duk za mu zo mu warware. Saboda haka yin masu daraja, ai haƙuri, martanin a taƙaice ne, kuma ba zan sa namban waya ba saboda bidiyon nasa da na gani a taƙaice ne. Ni ma a taƙaice zan masa wannan nasiha da martani. Saboda haka waɗanda ka kira su da jaki, ka kira malamai waɗanda suka tsaya kan doron nassin hadisin Annabi ka ce jakunai, to wallahi kai ne jaki. In dai haka ne, kai ne ka fi cancanta ka zama tun tagiriyan jaki. A yi haƙuri, ba zagi nake ba. Domin menene? Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria ya shiga. Sheikh Muhammad Nasiru Dinin Albani, wanda duk wannan zamanin ittifaki ne na malaman sunna, babu wani malamin hadisi kamansa. An cire hula, an cire mai tuta. Shi ma jakin ne? A kai ne jaki, kai ne dabba, wallahi ba shi ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fi ƙarfin ka kira shi jaki, kai ne dabba. Akan kare ƙarya kake kiran waɗannan magabata waɗanda muke kyautata musu zato da jakuna. Wallahi kai ka fi cancanta a kira ka jaki, dabba, kare, alade. Wanda suka tsaya kan doron nassin hadisin Annabi. Malam, kana da hankali? A garinmu a Bauchi wani ya yi tasgirin Annabi, ka gagara kare shi. Allah ya tsine wannan malanta da a zagi Annabi. Duk wanda ba ɗan son zuciya ba ne, wallahi dole ya fushi da abin da nake faɗa. Sai dai in kai tantirin ɗan son zuciya ne, ƙungiyanci da ƙungiya da tasubanci ya cika ma zuciya. Annabi fa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Annabi Muhammad, wani yayi tasgirinsa, ya kaskanta sha'aninsa, ya tozarta Annabi a Bauchi. Tsinannu daga cikin waɗanda suke kiran kansu Ahlus Sunna suka gagara bawa annabin kariya. Mu har ɗauri muka sha a garin nan, wasu suka tsane mu, suka zage mu, suka nemi mu zama yaransu, muka ƙi. Saboda menene? Bayan da mu zo mu laɓe a bayan ɗan son zuciya mara tsoron Allah. Saboda haka yan uwa, waɗannan waɗanda suke kiran kansu malantan malamai sun san hadisan Annabi, sun san ayoyin Allah, saboda son zuciya su yi ta kawo tawili, su yi ta kawo saɓanin malamai. Saboda haka Annabi Muhammad ya ce dukkanin masu hoto kai, a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kawo su mutane guda uku. Wala yukallimu wa ashaddu nasu azaban ko okay, wala yukallimu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim walahum azabun alim walahum azabun azim. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai kalle su da idon rahama ba, yan uwa masu daraja. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, ba zai ji kansu ba da dukkanin rahamansa. Kuma suna da azaba mai tsanani. Akwai mai hoto, kuma Allah ya tsine ma mai hoto. Ya za ku yi? Saboda haka yan uwa masu daraja, a yi haƙuri, bari in sanya wato ainihin in fara da Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, sai in dawo in yi playing ɗin na Sheikh Ja'far Mahmud Adam.
Hoto kuma matuƙar hoto ne na abu mai rai, mutum ko dabba, haramun ne. Nassoshin Alƙur'ani, sunna sun tabbatar da haka, hadisan Bukhari da Muslim, ku karanta Adabuz Zifaf. Amma hoton da ya zama akwai larura ya halatta ainihin a ɗauka, kamar hoton makaranta ko hoton aikin hajji ko makamantan haka. Ba don komai ba, saboda asali Annabi da ya haramta gunki, yar bebi, yar tsana, toys duk suna ciki. Amma sai ya bar matar shi Aisha tana wasa da yar tsana a ɗakin shi, ya zo ya same ta da doki kuma yar bebi guda biyu tana wasa da su. Ya ce waɗannan fa? Ta ce ‘ya'yana ne. Wannan fa? Ta ce doki ne. Ya ce doki da fuka-fukai? Ta ce to baka ji Suleiman ɗan Dauda ma yana da doki mai fufuke ba? Annabi sai kyalkyale da dariya, don abin ya bashi dariya, tunda kuma yau shi ake ba hadisi, shi ake wa tarihin annabawa. Ya fita ya batta, domin Bahaushe ya ce kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Duk wanda ya auri yarinya ya shekara 9 ya san da yan bebi za ta je gidan shi. Saboda haka daga wannan sai aka ce kaga gunki haramun ne, amma yar bebi sai aka halatta ta saboda larurar tarbiyyar yara. Bukhari ya sake ruwaito hadisi daga wata mace mai suna Ar-Rubayya, ta ce mukan sa 'ya'yanmu su ɗauki azumin Ashura. Idan suka ɗauki azumin illa asar tai suka fara kuka, sai mu ɗauko 'yar bebi mu ba su suna wasa. To da wannan sai malamai suka ce ashe hoto ma haka yake haram, amma wanda ya zama da larura to babu laifi a kai. To haka abubuwan da suka shafi abubuwan da ake kallo yanzu a TV da sauransu na tsiraicin mata da waƙe-waƙe da abubuwan da ke shagaltarwa suke ɓata tarbiyya, babu shakka haramun. Amma abin da ya zama za a yi video coverage wanda zai amfanar da mutane game da addini ko rayuwa, wannan babu laifi a kai. Ina fatan mai tambayar ya samu littafin Adabu Zifafi fi Sunnatil Mutahhara da littafin Alhalal wal Haram fil Islam da littafin Wiqayatul Insan min Aljinni wa Shaitan.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 29 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Qaf. Yau kuma bi iznihi ta'ala za mu tashi farkon aya ta 30 a yau wannan yammaci na 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1421 bayan hijira, wanda shine yammaci na 19 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun faro bayani dangane da abin da ya shafi hoto, sai lokaci ya kure mana. Na dukkan wani abu wanda yake mai rai, kamar mutum, kamar zaki, kamar kura, akuya, rago, dukkan wani abu mai rai wanda za a yi mutum mutuminsa ta yadda zai ba da inuwa, ƙaulan wahidan wannan haramun ne, ba za a yi shi ba, ba kuma za a ajiye shi a gida ba. Daga nan gurin na biyu sai hoto wanda zanawa aka yi. Ka zana hoton wani abu wanda yake mai rai, kamar ka zana hoton mutum, kamar ka zana hoton rago ko doki ko tinkiya ko akuya, wannan shi ma zana shi kaulan wahidan haramun ne. Daga nan gurin sai nau'i na uku shine hoto wanda ake ɗauka da kyamara. Hoto wanda ake ɗauka da kyamara A yau to shine malamai suka yi saɓani a kansa. Waɗansu malaman suka ce ya halatta, waɗansu malaman suka ce bai halatta ba, shi ma haramun ne. Gaskiyar al'amari, maganar da take cewa haramun ne ita ce za ta fi ƙarfi, domin za ta shiga ƙarƙashin faɗin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka haramta hoto, ba tare da sun fayyace wanda aka ɗauka da na'ura ko kuma wanda aka zana da hannu ko kuma wanda aka sassaƙa shi ko aka ƙera shi ba. Manzo Allah ya maganin hoto ne a haramce gaba ɗaya ba tare da ya fayyace ba. To al-aslu kuma fil umum an yabqa ala umumihi hatta yarida dalilu takhsis. Idan an samu lafazi am da ya shafi hukunce hukunce, kullu fardin min afradil umum mundarijun tahta hadha al-hukm al-am. Kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun kalmomin na shiga ƙarƙashin gamamman hukunci. Ba ma cewa banda wane banda wane, sai fa abin da nassi na shari'a ya zo ce banda kaza banda kaza. To amma dukkanin su malamai da waɗanda suka ce ma haramun din ne sun yadda idan ya zama na larura ne babu laifi, kamar wanda zaka yi dan passport ko wanda zaka yi dan ID card, wannan duk babu laifi. Ko wanda za a ɗauki hoton wani mai laifi a nuna dan jama'a su gane shi, suka ce wannan babu laifi. Amma haka kawai na shaƙatawa da mutum zai shine suka ce haramun ne, dan ana jin tsoron zai shiga ƙarƙashin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane da kyau? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da hasken cewa idan mutum zai ajiye hoto to ya halatta ya ajiye da sharadi ɗaya, shine sai yanke kan. Idan ka yanke kan ya halatta ka ajiye. Idan an yanke kai babu hoto kenan ko? Wani ƙarin bayani, wannan abin da na faɗa yau wani abu ne da na sha faɗarsa dama can a nan gurin, ya maimaitu a waɗansu lokuta, amma wani ƙarin bayani da ake dangane da matsalar hoto. To yanzu idan mutum ya ɗauki hoto na kyamara, ya halatta ya ajiye gida ko bai halatta ba? Tunda dai ya tabbata cikin hadisi mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da yake akwai hoto. Ya halatta a ajiye shi ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce ya halatta, waɗansu suka ce bai halatta ba. Waɗanda suka ce bai halatta ba suna kallon hani, waɗanda suka ce ya halatta cewa suka yi ajiyar hoto wadda take zama ta haram ita ce ajiya da aka yi don girmamawa. Suka kafa hujja da hadisin Aisha, Allah shi kare da a gare ta, tana da wani kilishi a jikinsa da hoto, sai ta rataye a jikin bangon ɗakinta. Da manzon Allah ya shigo sai ya ce ta cire, amma ta mayar da shi wajen matashin kai. To wannan ratayewa a jikin bangon ɗaki kamar yana nuna girmama abin kenan. To shine kuma haramun. To amma da ta cire shi ta mayar da shi matashin kai ko fulo ko mashimfiɗi, manzon Allah ko bai hana ta ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka idan hoto yana jikin bango a ajiye ya zama mai kenan